من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أبدا وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Dan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum. Yau ma dai da domin ci gaba da karatu Alkur'ani mai girma, muna tunkara, yana tunkara mu wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, wanda kullum an saba. Yau karatunmu na 32 kenan, shekara 32 kenan muna wannan karatu. Allah samu dace. Za mu tashi aya ta 7, aya ta 7, inda Allah ke cewa: ya ayyuhal ladzina kafaru, ya ku waɗanda kuka kafirce ma Allah, waɗanda kuka bar kare kanku da kawunan iyalinku, kuka bar su haka nan, ba a san tsarki ba, ba a san alwala ba, ba a san sallah ba, ba a san zakka ba, a san komi ba, kai ba kai ba, kuma baka koya ma iyalinka ba. Ana da'a ta gabarin da'a ga Allah da manzon Allah. Gashi ka wa qad umiru bi wiqayatihima, an umarce ku ku kare kawunan ku, ku kare kawunan iyalinku daga wutar jahannama, amma walam ya'alu, ba ku aikata komi ba. To Allah ce: la ta'tazuru al-yawma, yau ga alkiyama ta tsayu, ba ku da wani uzurin da za ku kawo ma Allah cewa ba za a sa ku cikin wuta ba, ba uzurin. Yuqalu lahum zalika, ana gaya musu wannan, waɗanda suka ba kawunan su da jahilci, suka ba kawunan iyalin su da jahilci. Yuqalu lahum zalika, ana gaya musu wannan lokacin shigar su wuta. Ai la'annahu la yanfa'ukum, la yuku ba ta yi amfanin komi ba. Da aka baka mata ta aka ka karantar da ita, ka mutunta ta, ka ba ta abinci, ka ba ta abin sha, amma da ka amso wani amana sai ka zudda. Wani ma ba ma ta koya addinin ba, shi zuwa ma da sha zuwa ma yayi karanci. Yau ba ku da uzurin da za ku kawo da ba za a shiga da ku jahannama ba. Inna ma kawai tuje zauna, ana saka muku da ma kuntum ta'maluna, abin da kuka zan kuna aikatawa, ai da za a hu sakamako nai. Walam yaqi nafsahu nara, wanda bai kare kanshi ba daga wuta, wala ahlahu, kuma bai kare kawunan iyalin shi ba daga wuta, faqad ahlakaha, ya halakar da kai nai, wa halakahum, ya halakar da kan iyalin shi. Fa alaihi huzuru nafsahu, yana da zunubin shi karin kanshi, wa huzuru ahlahu, yana kuma da zunuban ahali nai ma hu tare da shi. Za a dora mai zunubin mata tai da 'ya'ya nai da nashi shi karin kai nai, a dora mai gaba ɗaya ɗauka. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Sai Allah ya ce mi?
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعي بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, tunda kuna da imani, tubu ila Allah, ku ƙara tuba zuwa ga Allah, taubatan, tuba, nasuhan, tuba ta gari, tuba ta gaskiya, tuba ta gaske, ba tuba mazuru da kaza a baka ba. Bi Allah yu'adu ila zambin, Tuba mutum giya kila yake sha, ko kuma caca yake yi, ko kuma mazinaci ne, ko kuma ɓarawo ne, da aka ce Allah ya kira a tuba, to sai ya tuba, to sai ya niyya bai sake koma ma wannan giya, bai sake koma wajen caca, bai sake koma ma shan giya ko sigari ko wiwi. Ka gani, har abada nuna ka ɗau niyya ba ka ƙara koma mana zunubi har abada, yana daga cikin sharuɗan tuba. Wa iradul Audu ilaihi fatan sau biha nafsu. Ka gani, biha nafsu wal ahl, ana nihin shi kan shi da iyali ne, ba su kaɗai ba, wasa'iril mu'minina, da tarsashin muminai. La'anna min sihatil taubatihi, yana daga cikin ingancin tuban mutum, ahabbu an yakuna nasu mislahu. In ka tuba, kai fata kai ka fa shan giya, ka ba caca, ka ba zina, ka ba hasada, ka ba girman kai, to kuma ka so yan uwanka musulmi su kasance ku zama abu ɗaya. Kama ƙalar su duka mai da su ya ce da Sa'idu dan Musayyibi, wa hadal qawlu indi ahsanu. Wannan magana malam mai littafi ya ce ta yi ƙarfi, ta fi kyawu gare ni. La'annal kalama fi qayati nafsu, domin magana nan ana yin ta ne wajen kare kai da iyali ga wuta. In kun yaka na asara bukum, lalle ana kyautata tsammanin Ubangijinku in kun yi tuba, tuba ta gari, Ubangijinku an yi kafira an kun sayyi'atukum, zai kankare muku ƙananan zunuban ku waɗanda ba haƙƙin wani ciki. Baitakin wannan wai da kirkun jannatin, ya shigar da ku aljanna. Aljanna nan da zai shigar da ku, tajri min tahtiha hal anharu, ƙoramu guda huɗu na gudana cikin aljanna nan. Zai yi muku haka ne yawma la yuhzillahu, ranar da Allah bai kunyatar da annabi, ranar da Allah ba zai kunyatar da manzon Allah ba, wallazina amanu wa da waɗanda suka yi imani tare da shi, duk ba za su ji kunya ba. Su wane ne? Sahabban manzon Allah. La'annahum attabi'u amrallah, domin sahabban manzon Allah masu biye da shi sau da ƙawahuwa sun bi umarnin Allah wajen kare kawunansu da kawunan iyalinsu daga shiga wata jahannama. Aw kullu man sahibuhu, ko kuma duk wanda ya abuci manzon Allah fi wasafil imani, wajen siffanta da imani da kare kai da kare kan iyali daga wata jahannama, aka yi ta haka har ranar tashi alkiyama. Nuruhum yaz'a bayna aidihim, hasken su yana tahiya gaba gare su. Kana tahiya kana ganin haske, kana ganin inda zaka sa kafarka. Wa yakunu bi aymanihim, hasken nan yana yaɗuwa a damarsu. Yaquluna, suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, atamim lana nurana, Allah ka cika mana wannan haske, ila jannati, kan mu aljanna. Allah ka sa mu samu haka. Wal munafiquna, su kuma munafiqai maza ko mata, ba da fa nuruhum, ana buce hasken su. Aw allazina ma waqu ahlim, ko kuma ba munafikan ba, waɗanda suka ban matansu da 'ya'yansu shiru ba koya addini, ba su kare kansu ba, ba su kare kan iyalinsu ba daga wuta. To su kan in alkiyama ta zo ana buce haskensu. La'annal kalama fi, domin magana ne da ake ana ta magana ne kan wanda ke kare kai nai da kan iyalin shi daga wuta. To waɗanda ba su yi ba akasin haka. Cikin addu'ar nan suna cewa gafir lana rabbana, ya Ubangijin mu ka gafarta mana zunubanmu, innaka kai Allah qadirun, mai cikakken iko ne, ala kulli shay'in, ga dukkan komai. Min zalika, daga cikin wannan, itimamu nurina, akwai cika annurin mu, akwai cika hasken mu, lidukhulul fil jannati, har ya kai mu ga aljanna. Summa anna Allah Tabaraka wa ta'ala, sa'annan Allah madaukakin sarki, amara nabiyahu, ya umarci annabin shi, bi qauli, inda Allah ke ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, ya kai annabin Allah, annabin ƙarshe, annabi Muhammadu yayyan halitta, jahidul kufara, ka yaƙi kafirai da takobi, ka sa takobi da masu ka yaƙe su, inji Allah. Wal munafiqina, da munafiqai, su kuma munafiqai ka yaƙe su da harshe, kai ta musu wa'azi da hujja. Fa innahum min dimni qaumika, suna daga cikin mutanenka.
La'alla Allah yurshidu ba'dahum, mai yiwuwa in kai masu wa'azi, kai masu wa'azi da baki, ka kawo masu hujja, mai yiwuwa wani ɓangare shirye da wani ɓangare. Fataqihim bizalika nar, da haka sai ka kare su daga shiga wutar jahannama, allati waqudu hannasu wal hijara. Wannan wutar ta jahannama ita ce wadda ba irin wutar duniya ba ce wadda ake kunna da kananzir ko fetur ko itatuwa ko kilaluwa ko karare. Ita wacan makamashinta mutane da duwatsu. Wa galibu alaihim, wajen yi masu wannan nasihohi, ka kaurara murya, ka kaurara tsawa alaihim gare su, ka kaurara zargi da fushi gare su. La'annar kafir, domin shi kafiri galizu da kalbi, shi mai kaushin zuciya ne, kafiri mai kaurin zuciya ne, ka gani, wanda kuma mai taurin ibada, mai taurin ɗabi'a ne. Fala yaslu ma'ahu allayinu, bai yiwuwa a ce wajen wa'azi ga kafirai, wajen jawo hankalin kafirai, a ce an tausasa murya. Wa ma'awahu jahannama, makomasu wutar jahannama duk a gama komi. In ka wannan rayuwar mutum ya yi ta, ga wahala au ga talauci, ga rashin lafiya, ga rashin kwanciyar hankali, mutum ya gama wannan rayuwa gaba ɗaya mutu kuma ta jahannama, makoma ta yi muni, Allah ka tsare mu. Suma bayyana ta'ala sababu jihadul kuffar, sannan sai Allah madaukakin sarki ya bayyana mana dalili da sababban yaƙar kafirai da munafikai. Sai buga misali guda biyu. Misali na farko fil kafir, wajen kafiri al-muttasil bil mu'minina, wanda ya sadu da kafirai, wanda ya sadu da mu'minai bil qarabati, wajen qarabar zumunci, au gaira ko wani wannan. Fa qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce:
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Daraba Allahu masalan, Allah Tabaraka wa ta'ala mahalicin komi mahalicin kowa ya buga misali lillazina kafaru, ga waɗanda suke kafirai. Sai ya fara da imra'ata Nuhin, mata annabi Nuhu, duk da yake annabin Allah matar shi kafira ce. Wa imra'atu Ludin, mata annabi Ludu, duk da yake annabin Allah ita ma kafira ce. Dukkan su waɗannan matan, da mata annabi Nuhu da mata annabi Ludu, kana ta tahta abadaini, sun kasance ƙarƙashin bayin Allah na gargari. Min ibadina salihaini, daga cikin ƙarƙashin bayinmu na gargari, ingantattun bayi. Amma madadin su biyu su a ta waje cikin imani a kyautata ma Allah, fa hanatahuma, sai suka ha'inci mazansu. Ga maza annabawan Allah, ga mata kuma ba son Allah, ba son wannan annabtai, sai suka ha'ince su fiddini, cikin addini. Ka gani, idan ka fara ta yayin da waɗannan matan guda biyu suka kafirce. Wa kanat imra'atu Nuhin, wato mata annabi Nuhu, an ce sunanta Wahila. Taqulu liqaumi, tana ce ma mutanen annabi Nuhu, annahu majnunun, wannan Nuhun dan gidanmu ya cika hitina, kun ga hitina shi ta fa gidanmu har ta shiga wurin ku, ya ishe ku da hitina, mu ma nan gida haka muke ta fama da shi. To amma abin da zan ga muku, majanuni ne, mahaukaci ne wannan Nuhu, abin da yake ai ya hita hankali. Ya za a ce ababauta ma gumaka sai abauta ma Allah, kuma ma bai gwada muku Allah ba ko? Su ce iya ce, ta ce to haka yake mu nan gidan. Ɗaya kenan ko mata annabi Nuhu. Ita kuma mata annabi Lutu, ita kuma sunanta Wa'ila. Wannan Wahila, wannan Wa'ila. Ita kuma ta dulla qaumahu, tana shiryar da mutane nai in an yi baki maza su je su riwaɗe su. A gani, in sun saka da daddare sai ta hura wuta, kowa ya gani, da an hangi wutai a ce aha, an kawai baki gidan nan, bari mu tashi. Wani hara in kuma da rana ne, bitta da hini, sai ta kunna hayaki ya murtuki. Masu luwaɗi suna ganin hayaƙin ya tashi gida annabi Lutu sai su taho. Allah ya ce duk kasance waɗannan matan ƙarƙashin annabawan Allah, da matan annabi Nuhu da matan annabi Lutu, falam yughni ya anhuma min Allah shay'an, kasance wasu matan annabawa wannan bai fa'idantar da su ba, bai wadatar da su ba, ma azabihi, daga Allah shi musu azaba. Ashe kaga kana mutumin kirki, mata kana latatta, kasancewa ka mutumin kirki, mata ka lalatatta, wannan kirkin naka bai amfana da matarka, tuna bata biyo ka ba wajen imani, bata biyo ka wajen aikin alheri. Shi an wani abu Wakila lahu ma, sai aka ce ma matan Nuhu da matan annabi Nuhu, udkhulan nara, ku shiga wata jahannama, ma'a dahilin, tare da jumlan masu shiga, min kufara qaumi Nuhin wa qaumi Ludin, daga jumlar kafiran annabi Ludu da annabi Nuhu. Yadda za a sa kafiran Ludu cikin wuta, haka za a sa matan annabi Ludu cikin wuta. Yadda za a sa kafiran annabi Nuhu cikin wuta, haka za a sanya wahila matar shi cikin wuta. Duk tare za su jira su shiga. Kasance wasu matan annabawan Allah mutanen kirki bai fa'idanta da su ba. Mu ɗauka misali kamar matan malami, malamin nan kowa san shi malami ne na Allah da annabi, malami ne na sunna, a gani? Amma matar shi fa sai ta sha taba sigari, sai a sau mata ƙwayoyi na maye ta sha, sai ta bauta ma gunki, sai ta bori, sai ta ga kuma gidan malamin kirki. Shin wannan kirkin na wannan malami yana fa'idanta da mata ta tunda bata imani ba? To haka ne ga ɗa. In ka yi ɗa kana mutumin kirki, ɗanka zama latacce, kasancewar ya hito ƙarƙashin cikin tsatson mutumin kirki bai amfana da shi komi. Wannan annabi Nuhu da muka magana, ai yana da ɗa Kan'ana, ko ya fa'idantar da shi? Annabi Nuhu kau shine farkon annabi manzo wanda ya fara wa'azi bisa doron ƙasa. Kasancewa shi haka, ɗan shi ko zama latacce, ya fa'idantar da shi da wani abu? Misali na biyu kenan, misali na ɗaya kenan, sai misali na biyu.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Misali na biyu an buga shi lil mu'minina, ga mu'minai, haka ni almuttasilina bil kufar, wadanda suka ɗabbara da kafirai, bil qarabata, wajen qaraba ko kuma auratayya. Faqala, sai Allah madaukakin sarki ce, wa daraba Allah masalan, Allah sake buga wani misali. Misalin da Allah ya buga a nan wurin, misali na biyu, ya buga shi lillazina amanu, ga mutanen da suke masu imani ne. Farko sai ya fara da mata Fir'auna, amana bi Musa, ta imani da Musa amma ɓoye. Duk abin nan da Fir'auna ke, duk halgagi, duk haukan da Fir'auna ke yi, ita Asiya ta imani da annabi Musa, ta san mijinta mahaukaci ne, ƙarya yake, ba Allah ba ne. Wannan Musan da ya rena ya tashi ɗakin ta, shi mutumin kirki. Ana ce mata Asiya ‘yan Muzahim, mata Fir'auna kenan. Fir'auna latacce na ji da gani, amma mata shi mutum ne tsihi. Wa kanat za ta firasatin sadikatin, wannan mata Asiya, mata Fir'auna, ta kasance ma'abuciyar hangen nesa kuma mai gaskiya ce, ta gaskata 100% da annabi Musa. Hina qalat qurrata ainun, yayin da za a kashe annabi Musa ana jinjiri, ta zo ta ce, a'a, a bar shi sarki, ran kai daidai sarki, Allah shi ƙara maka, a bar shi ya zama sanyi ido gare mu, domin ni ban taɓa haihuwa ba, ni gan shi in ji daɗi, kai ma ka gan shi ka ji daɗi, kada a kashe shi. Ta lallashe shi irin wayan nan da hilan nan ta mata, ta lallasai, ya ce to shikenan Asiya na da magana ki. Fa zaba Fir'auna, ƙarshe lokacin da asirin ta ya tonu ta musulunta, Fir'auna ya azautar da Asiya mata tai don auta da ya ɗaya, ya gina turaku guda huɗu, nan biyu nan biyu, aka ɗaura Asiya hannuwanta, aka ɗaura wannan hannu, aka ɗaura wannan hannu na hagu da na dama, aka ɗaura ƙawata ta dama da ta hagu, tana lilo ƙarƙashin tsakar itatuwa. Ka gani? Wa alqa ala sadraha ruhan, ya je wani irin murgirinin dutse yasa aka ɗauko shi tiki tiki, ga Asiya tana leto tsakanin waɗannan itatuwa, ce ko jinjina, aka ɗaga shi sama aka jefa bisa gaban Asiya. Wannan azaba bata isa ba. Fir'auna ya ce, kun san ƙasar Masar ƙasa ce wadda take tun da Allah ya ƙasai daga na Saudiya, kai tun daga na Maiduguri inda ake takama da zahir rana. Rana ta fito irin wajen 11 ɗin nan, ya ce a buɗe idonta ta dibi rana, aka karkata aka ta dibi rana, aka buɗe idanuwa, ka gani, ta dibi rana, idon na ƙwalla na komi, ga azaba a mata. Fakanar idza tafarraqa anha man wakkala biha Zillatuha. Idan Fir'auna ya sa aka karkatar da idanuwan Asiya suka dibi rana, sai mala'ika sai ya zo ya bokoko. Su suna ganin rana take kallo, ita kuma nan mala'ika ya mata inuwa. In dai ka ce kai na Allah ne, to kuma Allah ya ishe ka. Dan uwana musulmi, mai ƙoƙari mu dogara ga Allah, dan wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Jiya mun karanta wannan aya. Fir'auna shi da yake wawa ne, da shi da mutane ne su Hamana, suna ganin ai an ma Asiya azaba, da an ce ta dibi rana, an karkata idanuwanta, an tala idanuwan, amma ga mala'ikan Allah zo ya inuwa. Idh qalat, yayin da ake mata wannan azabai, ta ce: "Rabbi, ya Ubangiji na, binili indaka baitan fil jannati." Ya Allah ubangijin kowa da komi, ina roƙonka, ina ƙara ƙasƙantar da kaina gare ka. Addu'a Asiya ce wannan, ka gina mana gida cikin aljanna. Nan take Allah ya karɓi addu'a ta, fa kushifa laha, sai aka yaye mata shamakin aljanna. Fara'atu, sai ta ga aljanna. Tana ganin aljanna nan, fasahala alaiha ta'azibu, duk azaba da ake mata sai zama ba ta jinta. Ga azaba ane mata, ga rana, ga yashi ana sa mata, ga rana ana. Shikenan, lokacin da Allah ya nuna mata aljanna, wannan ganin aljannai sai daɗin yana su cikin jikinta, duk azaba da ake kama ba ba. Kun gane magana nan ko? Cikin addu'ai ta ce: "Wani jini, Allah ka tseratar da ni daga Fir'auna mijina azzalumi, wa amali, da aikin da Fir'auna ke yi, da azabtar da Fir'auna ke wa mutane, ko kuma azabar da yake mani. Wani jini, Allah ka tseratar da ni min alqawmi zalimin, daga mutane azzalumai." Ka gani, ahli dinahu, wato mutanen wohi da Fir'auna da mutane ne, Allah ka tseratar da ni daga gare su. Tana wannan addu'a, faqabada Allahu ruhaha, sai Allah ya karɓi ran Asiya nan take. Wa kataratul qatl, ta zaɓi kisa, alal mulki akan sarki, tunda sarkin sarkin banza ne mara imani. Wa azabud duniya, kuma ta zaɓi lahira akan azabar duniya. Ala na'imiha allazi kanat fihi. A gani? To wannan misali kenan na ɗaya cikin matan da aka magana su muminai. Sai Allah ya ce mi?
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
Mata ta biyu daga cikin mata muminai, wa Maryam, sai aka yi alafi akan matar Fir'auna Asiya. Ita ko Maryam ibnata Imrana, diyar Imrana ce, allati ahsanat farjaha, wadda ta tsare tsuratsu, ta tsare al'aurarta. Faisanul farji, tsare al'aura, musamman ma ga mace matashiya, min wazifatin nisa, yana daga cikin wazifan mata, matan kuma muminai, liwqayati, saboda su kare kansu daga wuta. Falizalika, because zikira huna, aka ambace ta a nan. Wala budda, babu makawa, min al imani, daga imani, iz alaihi, domin da imani bana kullu shi aka gina dukkan komi na addini. Wa huwa la yasulu illa bi ta'limi, shi kuma nan bai samuwa sai da ilimi. Ilimi da kuke gani ana zuwa ana ilimi, musamman na addini, ba aikin banza ake ba. Akwai abun mamaki ga mutumin da ke zuwa ya alwala bai iya ba, ya sallah bai iya ba, kuma ya tsammani zai samu lada. Ba a samu. Ba a bauta ma Allah sai an san yadda ake bauta ma Allah. Yaya za a san yadda ake bauta ma Allah? Ta hanyar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa zalika qawli ta'ala, wannan ya zo daidai da maganar Allah inda Allah ke tafa na fana fihi min ruhina, sai muka busa cikin aljihun ɗin nan ta daga ruhin Jibrilu, haisu nafa fi jebi dar'iha, yayin da Jibrilu ya busa wata ƴar turkuwa cikin aljihun zanan na Maryam. Da halƙin lahi ta'ala, da halitta Allah Maɗaukakin sarki, fala fi'ilahu alwasil, aiki ne wanda ke sada zuwa wannan ƙasar da ya busa sai ta sadu ila farjiha, zuwa ga al'aurar na Maryam. Ga aljihu aka busa kasai, amma ƙasar nan ta wuce ta je ta shiga cikin al'aurata, ta shiga cikin jikinta. Aiko turbuwan nan na shiga sai ta ɗauki cikin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ita wannan na Maryam, wa saddaqat bi kalimati rabbiha, Ta gaskata kalmomin ubangijinta. Ma'ana kalmomin Ubangiji, shari'o'in Allah, wa kutubihi ko kitabiha, da littattafan Allah waɗanda ya saukar, kama daga Attaura da Injila har zuwa Qur'ani. Wa kanat, ta tabbata, min alqanitina, daga cikin masu da'a, min alqaumil mudiina, daga cikin mutane masu da'a tana ciki. Wa hum rahaduha wa ashiratuha, su mutane masu da'a yan uwanta ne, danginta ne. La'annahum ahlu baitis salihuna, domin waɗannan mutane mutanen gida ne, babban gida, managarcin gida, mutanen gidan kuma managarta, ba su cin amana. La'anna, dan ita ma aqabi Haruna, tana daga cikin tsatsan Annabi Haruna. Annabi Haruna nan dan uwan Annabi Musa waɗanda suka tunkari Fir'auna. Wa kanu ya ƙauna anfusahum, suna kare kawunan su da kawunan iyalinsu daga wutar jahannama, bil ilmi wattaqwa, ta hanyar ilimi da tsoron Allah. Dan ba a ma jin tsoron Allah an ba ilimi ko? Wa isa ya ji tsoron Allah ba tare da ilimi ba? Ya ai baka ma san Allah ba, ya ake sanin Allah? Sai an yi karatu. Allah ka taimake mu. Sai Allah ya ce:
سورة الملك جل وعز مكية وهي 31 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
To, za mu tashi Suratul Mulk. Suratul Mulk an saukar da ita birnin Makka kamin ma'aikin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya bar Makka ya koma Madina. Nan Makka aka saukar da wannan. Ana ce mata kuma Alwaƙiyya, kariya, wal manjiya, kuma matserata. Wato da afit Taurata, an ambaci cikin littafin Attaura aka ce mata Almani'a. Me za ka ce mata almani'a? La'anna, dan ita taqi watun ji, tana kare mai karanta ta, tana tserata da shi daga azabar kabari. Wanda duk ya sare makaranta wannan surar sanda, kullum sai ya karanta ko ga sallah ko ga wani abu, to tana kare shi, tana tserata shi daga azabar kabari. Ko san kabari na da azaba ko? Kowa dai ya san kabari wuri ne mai muni, ko ba komai dai kaga wuri ne mai kunci. Kabari wuri ne mai na kewa, kabari wuri ne na duhu, kabari wuri ne na kunamu, kabari wuri ne na macizai da duhu da kunamu da gwano da duka. An samu daga Abdullahi dan Mas'udu kala ya ce: hiyal mani'atu min azabillahi. Kai kuma ba wannan karanta wannan surai tana hana mai karanta ta daga azabar Allah, tana kare ka daga azabar Allah. Sai mai ta karanta. Wai fi Taurati, wannan sura cikin littafin Taura ana ce mata Suratul Mulk. Man qara'aha fi lailatin, wanda ya karanta ta cikin dare kamar yau ka karanta ta, faqad akasara wa dana ba, ka gani ya samu ƙarin jin daɗi da ƙarin abu nan, ƙarin wadata, wa dana ba kuma zai samu idinabi. An samu ga Abdullahi dan Abbas ƙala ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: wadidtu anna tabarakal mulk fi qalbi kulli mu'minin. Annabi Muhammad saboda son mu da yake yi ya ce: na yi guri, na yi guri, na yi guri a ce wannan suratu Tabara tana ta zama cikin zuciyar kowane mumini, namiji da mace. A ce namiji ya haddace, mace ma ta haddace, kowa na da ita cikin ƙirji nai. Manzo Allah ya yi gurin haka, amma dai ya samu waɗanda suka haddace ta masu da yawa. Wannan sura tana da ayoyi 30 daidai wa daida. Abin da take koya ma al'ummar musulmi, kaɗaita Allah a wajen bauta da kaɗaita Allah a wajen mulki. Ba mai mulki irin na Allah, domin mulkin Allah bai da iyaka. Ca nake shugaban ƙasa ke ga Najeriya, daga ya zo mulki, ya zo shekara 4, tenuwa shi kenan. Da shekara na huɗu ta zo, sai ya ta ƙoƙari ya kyautata ma mutane hali irin na siyasa da a zaɓai. Duk abin da za a yi in ya so, wancan ya san bai ƙara yi, wancan tenuwa ta gaba bai ƙara yi, abin da ya ga dama sai mutane. Amma dai wannan zai jawo ra'ayin mutane da a zaɓe shi. Haka ne ko?
To mulkin duniya lokaci gare, tenuwa gare. In tenuwa bata kare ba, kai ka mutu. In baka mutu ba, a amshe mulkin. Amma mulkin Allah fa, mulkin Allah bai da tenuwa, bai da iyaka. Mulkin Allah ya yi ƙarin a mai tawaye. Ca nake kwanaki shugaban Najeriya aka yi tawaye. Mulkin Allah yana yi wa a mai haka nan. Ga rana nan yanzu ta tafi ta duka ƙwarai. Bai yiwa a zo a ce Allah ba mu yadda wannan rana ta faɗi ba, ai ta bin tituna ana ihu ana karance karance. Zai yiwu? Mulkin Allah ba a rubuta mai petition. In Allah ya so maka arziki, sai dai a ganka da arzikinka. Allah shi ke kashe mai jego ba ta ga abin da ta haifa ba, ba mai ce mai dami, iyaka tausa kenan ko wa isa. Allah ya kaɗaita da mulki ga halittu, wani ama Allah ya kaɗaita da ba da ni'ima. Ka gani? Wal hasu da kwaɗaitar zuwa bin nazari fi ilimin mahalukati, tana kwaɗaitar da mumini namiji ko mumina mace, mutum riƙa kashe idon shi yana kallo cikin ilimin abin da Allah Maɗaukakin sarki halitta. Za mu gani in mun bi sura ɗaya bayan ɗaya. Allah shi taimake mu. Bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka, Allah ya tsarkaka, Allah ya ɗaukaka akan siffar hadisai. A ce Allah kamar wata giwa giwa yake, ko Allah kamar zaki yake, ko Allah kamar wani mutum yake, ko kamar sarki, ko kamar shugaban ƙasa na ƙuri kaza, haka Allah yake. Ko kuma Allah wani dutse dutse ne, ko wani sulu sulu ne. Duk yadda kake tsammanin kana siffanta Allah da wani abu, to Allah ya saba mu wannan abin. Allah ya ɗaukaka, allazi shine wannan Allah, biyadihil mulku, tasarrufi, jujjuya al'amurra, mulkin al'amurra duka, iko da ƙudura da umarni da hani duk ga hannun Allah yake. Wake da irin wannan siffai? Wake da irin wannan damai? Wake da irin wannan mulkin? Babu shi. Ko kuma shi Allah ƙadiru, mai cikakken iko ne ala kulli shay'in, ga dukkan komai. Wanda ke da irin wannan siffofin da wannan damar da wannan ƙudurai da iradai, in ma kana son ka gama lahiya, ka miƙa mai al'amuran ka duka. Sai Allah ya ce mi?
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allazi shi ne Allah nan kalakal mauta fi duniya, wa shi halicci mutuwa nan duniya, wala ta shi halicci rayuwa in lahira ta zo, duk wanda ke cikin kabari zai tashi, au ma ko kuma da mutuwar duniyai da rayuwar duniyai da mutuwar lahira da duka na Allah ne. Fannuɗufatu, digon maniyi wanda namiji ke jefawa cikin mahaifan mace, to rawdu alhalata, ana bijiro mai da rayuwa. Menene rayuwa? Wa hiya ma bihi ihsas, abin da ke iya motsi. Ka gani da maniyi yake, maniyi ko matacce ne ko in ya kwana 120 cikin mahaifar mace, sai aiko mala'ika, duk abin da za a yi nan ake mai gaba ɗaya a duk wani abin. Wal mautu zai mutuwa kau kishiyar wannan ce, da mutum ya mutu bai ƙara motsi, a yankai, a sa shi wuta, a buga mai dutse, a bugai da ice, ba abin da yake ji. Ai ya mutu dama ne ake mako, to babu shi. Aw adami ha qaulani, ko kuma rashin wannan, an samu zantuka guda biyu. Wal halqu ala sani, halitta akan karo na biyu, bi ma'ana at-taqdiru. Allah yayi haka ne liyablukum, dan ya jarraba ku cikin rayuwarku, rayuwar nan tamu ta duniya, ya ga ayyukum ahsanu amala, wane ne yafi kyautata ayyuka cikin ku, ahsanu da'a, wa yafi kyautata da'a ga Allah da manzon Allah, mimma kana khalisan sawaban, ga abin da yake ana yin shi a samu ya aikin khalisan, yana tsarkake aikin shi kuma yana neman ladan aikin. Wal khalis, abin da ake ce matsalkake aiki, ikhlasi, idza kana lillahi, yana tabbata in an yi aikin dan Allah, ba dan riya ba, ba kai dan ka ba wani haushi ba, a'a kai ne dan Allah, da mutane ba mutane, kai kaɗai ne ga kai sai Allah, aikin na irin shi za ka yi. Mu ɗauka mai sallar dare, yadda kake yin sallah nan cikin mutane, haka daga kai sai Allah za ka yi ruku'u, ka yi sujada, ka yi karatu cikin tsari. Wani shi ake ce mai ikhlasi.
Wa sawabu, abin da ke daidai, idza kana ala sunna, duk aikin da zaka in ya tabbata kan sunna Annabi Muhammadu, wannan shine ake ce masa sawab. Ka gani? Wa huwa al-azizu, Allah shine faskararren sarki, buwayen sarki, fintiqamihi, da azabtar wanda yake yi ga wanda ya saba mashi, namiji ko mace. Al-ghafur, Allah mai yawan gafara ne, liman taba ilaihi, ga wanda ya tuba koma gare. Allah ka ba mu damar mu tuba mu koma gare ka. Sai Allah ya ce:
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما تري في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل تري من فطور.
Allazi, shi dai ne Allah nan, kalaka sab'a samawatin, shi halitta sammai bakwai, dibaqan, ruhi bisa ruhi. Qala al-Baqa'i ya su yakunu kullu juz'in minha mudabaqan li juz'i. Kowane saman duniya yana ɗamfara da wannan wanda muke ciki ƙarƙashin wannan gilas ɗin na samaniya. Can sama akwai wata, can saman wannan akwai wata, kuma kowane sai dai mudabaka da kowane. A gani? To sai Allah madaukakin sarki ya ce, kai mai imani mai sauraron Qur'ani, dan ai imani ke sa sauraron Qur'ani ko, ka gama diban ka gaba ɗaya haka gaji, mata rafi kalkin rahamani, ba ka taɓa gani a walan wannan halitta ta Allah, wannan samaniyai, ka gani, gare ta ko ga watanta, dan can saman ma akwai wata samaniyai, ba ka taɓa ganin min tafawutin gogociya, a ce wannan ta gota wannan, wannan ta haka suke daidai wa daida. Ka gani? Ta bayunin ba ka samu wani saɓani, wa adamu tanasub, kuma ba ka samun rashin dangantaka. Yadda wannan saman take muna kallon ta, saman wanda ke can ma ita ma haka take, waccan ma haka take, har ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, duk Allah ya riƙe su. Farji albasar, ka mai da ganinka ka sake dibawa da kyau, fi sama, a cikin saman nan, hal tara fiha min fudurin, ka samu wata gwagwa ko tsage-tsage saboda tsananin daɗewa? Tsananin daɗewa wannan Annabi Adamu ma da ya tashi nan ya ganta, kuma bai taɓa ganin gwagwa ba ko tsaga. Ko taɓa gani? Ka taɓa ji cikin tarihi an ce Annabi Adamu ya ga inda sama ta ɓarke? Yanzu wannan ruhi na masallaci sau nawa ana zuwa ana gyara shi? Kun ga ko ingantacce ne aka yi ko? Sau nawa? Sau nawa aka zo aka gyara shi? Ka taɓa ganin ko a gidajen rediyon nan, ko rediyon Faransa, ko rediyon BBC, ko rediyon abu nan, ka taɓa ji inda aka ce an taɓa ganin wani ɓangaren samaniya ya gaji, ya yage ko ya rubto haka? Baka taɓa gani ba. Summa rji albasara karratayn. Ka karanta?
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Sun marji albasar, in baka yi da yadda ba, ka sake mai da idanuwanka, ka sake mai da ganinka, karratayn, karo na biyu, saka round. In ka haka nan, yanqalibu ilayka albasaru khasi'an, ganinka zai juyo yana kaskantacce, kaskantacce mana, saboda ai baka ga wata ƙofa ba, baka ga wata tsaga ba, baka ga wata gajiyawa ba ga sama. Wa sirrin, kana gajiyayye, kana mai yanke ƙauna ga samun ganin tsaga ko gwagwa ko ta huda. Allah ya ce:
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wala kada hakikatan tabbas zayyana sama a duniya, mun yi masaman duniya ado, alqurba, wannan sama ta kusa da mu, alqurba ila larali, wadda take kusa da kasa, wannan sama a kusa da kasa take ko? To mun yi ma wannan sama ado, in ji Allah, bi masabiha, da taurari. In dare suka ga taurari can. Waje alana ba adam bukurun, waje alana, sai muka sanya waɗannan taurarin rujuma, abun jifa, lishaɗi ne ga aljannu. Idan wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, a taka wannan ya taka wannan ya taka wannan, sai sama don su sato irin abubuwan da ake gudanar zuwa sama, establishing.
Ka gani? Fa inna shi tauraro yin fasala ana ciyar shi, an fasala shabu ana cire tauraro anil kawkabi, ana cire wani woyi daga tauraro kalkabas kamar woyi yukazu min nar, wanda koyi woyi wanda ake yi ba daga wuta. Fa yaqtul jinni, za a kashe wannan aljanin, ayu halbu ko kuma a soke shi. Ka gani? La anna al-kawkaba yazulu an makani. In kaga an yi mashi, aljanu ne waɗanda ke karambanin hawan samaniya su je sama su je laburbura na gaskiya guda 10, zo su ga ma bokaye, boka su cuɗa su, su mai da su wajen miliyan 10 ke na gaskiya, miliyan ɗin na ƙarya ne. Shi ke sa da ka je wurin boka ko malamin duba sai ambaci sunanka bai taɓa ganin ka ba, ya ambaci matanka da 'ya'yanka duka da 'yan unguwarku duka. Ai kaga ya kama ka ko in ba ƙarfin imani gare ka ba. To wannan aljanu suke ga musu. To wannan da aka yi Annabi Isa sai aka daɗe wasu wuraren, aka hana su shiga wasu wurare. Da aka yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai aka daɗe gaba ɗaya. Duk aljanin da ya karambanin ya Hausa mai sato magana, to zaka ga mashi ya zo bum, da an saki mashin zaka ga shi fau da wuta can daga ƙarshe suka yi bum, an ruguza su kenan. Wata da na lahum azaba sa'ir, mun yi masa tanadin azaba mai ƙuna mai huruwa ba dare ba rana gare su waɗannan. Ya Allah ya ce
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Walil na kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, maza ko mata, jajaye ko baƙaƙe, mutanen birane ko mutanen daji, inda su kafirce ma Allah duk ɗaya gare su. Allah ce azabu jahannama, akwai azaba wutar jahannama. In ko jahannama ta zama makoma ga mutum, Allah ce wa bisal masir, Allah wadaran wannan makoma mai muni, hiya ita jahannama.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Allah madaukakin sarki ya ce idza ulqu fiha, idan aka jefa kafirai maza ko mata cikin wutar jahannama, sami'u laha shahiqan, za su ji wani irin ruri mara daɗin ji, sautan munkaran, sauti mara daɗin ji, kamar dai sautin jaki lokacin da ya rurin nan, kaga bai da daɗin ji ko. Wahi ta furu, tana tafarfasa, tana haɓaka, tana zabura, tana fusata saboda ta ga abincin ta kafirai maza ko mata. Allah kar ka samu cikin layinsu.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Ita wutar jahannama idan aka jefa kafirai za ka ganta takadu tamayyazu ko takadu ta tamayyazu, ana ebe ɗan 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 ta guda a bashi abin nan tamayyazu, tana kusa ta kyarkece, ka gani, ta kucce malakun da ke riƙe da ita minar gaiza saboda hushi alal kufar ga kafirai. Allah ka saba mu ciki. Kullama ulqiya fiha fawjun, lokacin da aka je wani group, ka gani, aka je wani group, ko group din Yahudawa ko group din Maguzawa ko group din Nasarawa ko group din jama'a ta Annabi Muhammadu mashaya giya waɗanda suka mutu suna haka, ko mushrikai masu haɗa Allah da wani nan cikin al'umma Annabi Muhammadu. Lokacin da aka samu wani group aka jefa cikin jahannama, salamu hasanatuha, sai sifirtandodin da ke tsaron jahannama su ce alam ya atikum nazirun, shin ku da ake ta jefawa ɗaya bayan ɗaya cikin jahannama, shin ku can rayuwarku ta duniya wani manzo bai je muku ba yana gargaɗa ku, yana jan kunnuwan ku daga azaba Allah irin wannan, har gashi rana ta ɓaci an zo ana sa ku ciki, me za su ce?
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Idan mala'ikun jahannama suka tambaye su, ku wani manzo bai je muku ba?
Ko kuma bayan manzanni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ke na ƙarshe, malamai ba su yi muku wa'azi da Qur'ani ba? Qalu, sun ce bala, an je an mumu wa'azi, manzo ya je mumu, kuma bayan manzon ya ban malamai magada annaba sun zo sun mumu wa'azi da Qur'ani, sun yi kan lalle sun yi duk abin da ake faɗi sun faɗi mamu. Amma abin mamaki, abin takaici, fakazzabna, muka ce malaman nan ƙarya suke yi. Wa qulna, sai bayan ma mun ce ƙarya suke, sai muka ce musu ma nazzalallahu min shay'in, ƙarya dai kuke, Allah bai saukar da wani abu ba. In antum, ku waɗannan masu wa'azin ba ku zamo ba illa fi dalalin kabirin, face kuna cikin bata bayyananne. Wannan yana ɗauka fasara tana ɗauka ko dai kasance maganan mala'iku ce, in sun tambayi ƴan wutan manzo bai je muku ba, su ce ya je maka ƙareta, sai mala'ikun su ce musu to ku dai ba ku zama ba face kuna cikin bata mai abin nan. Ka gani? Ko kuma su waɗanda aka je ma manzannin, waɗanda manzannin ko malaman suka je masu ne musu wa'azi, su kafiran sai su ce ma manzannin ko malamai, ce ku dai ba ku zama ba face kuna cikin bata mabayyanin bata, bata mai girma. Ya za a ce wanda ya mutu ya tashi? Ku dai kuna farfaganda ne don ku takura mu mutane, ku hana su jin daɗi. A gani? Wannan yana ɗaukar fasara ko dai maganar mala'iku ko maganar kafiran da malamai ke zuwa su musu wa'azi da Alƙur'ani su ƙaryata. Ana samu haka na ko? Ana samu. To mu je.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Wa qalu, suka ce law kunna nasma'u, yau malaman da suka je su ne mana wa'azi, da mun kasance muna zuwa wurin wa'azin muna sauraron wa'azin, saurare na fahimta, ba saurare na izgili ba, ba saurare na neman ƙaryatawa ba, auna kila ko kuma mun hankalta muka yi tunanin Allah da ya aiko waɗannan manzanni Allah ne na gaskiya, abinda manzannin da suka zo da shi na saƙon Allah sun zo da abu na gaskiya, ko kuma abinda malaman nan ke karanta mana Qur'ani ba magana kowa bace, magana Allah ce. Da mun yi haka mako na fi asabe sa'ir, yau da bamu samu kan ba, da bamu tsinci kawunan mu ba cikin jumlar ɗan wutar jahannama. To ba mu yi ba, Allah shi tsare mu. To mu je.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Allah ya ce fa atarafu bi zambihim, suka amsa, suka furuci da zunubansu lokacin da furucin amsa laihin bai da amfani. Ka gani menene babban laihinsu? Shine takazibun nuzuri, shine ƙaryata wa'azi, ƙaryata galgadi. Fasuka, Allah ya ce nisanta ta ƙara nisanta ta ƙara nisanta la sabi sai daga ɗan wutar jahannama. Fa bu'udan lahum, nisanta ta tabbata daga rahama Allah, ba su ba rahama Allah. Allahumma la taj'alna minhum. To sai Allah ya ce mi?
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah ya ce innal ladzina yakhshawna rabbahum, kaga waɗanda ke jin tsoron ubangijinsu, ya khafuna, suna jin tsoron su bil gaibi, a fake, inda ba kowa daga kai sai Allah, ba idon kowa, ba muntsin kowa, kana jin tsoron Allah. Ga giya, ka san Allah na kallon ka. Ga zina, ka san Allah na kallon ka. Dama shi ake sabo, in za ka yi shi, ka yi shi kamar ga Allah kana kallo. In baka kallon Allah, Allah na ganin ka. Kamar hadisin nan da aka ce, aka tambayi manzon Allah menene ihsani, ya ce ihsani ka bauta ma Allah kamar ga Allah kana kallo, in baka gani shi yana ganin ka. To haka nan ma saban Allah, in za ka yi tata, in za ka sha giya, in za ka yi sata, in za ka kamar ka yi ga Allah kana kallo, ka ɗau abin da ba naka ba, kana kallon Allah yana kallon ka. Ka san ko mutum za ka yi sata, mutum na kallon ka, ka yi? Ba za ka yi ba. A gani ko? To fa yudiuna, suka bi Allah sirran asirce, ba wani ba wata. Fa yakunu alaniyatan aula. To in ya zamo ma bayyana ne, mi shine min babu aula. To irin waɗannan mutanen da suka ji tsoron Allah a fake, Allah ya ce a gaya masu ko su wane ne, lahum magfiratun, gare su akwai wata irin gafara, wa ajrun, akwai wata irin hamir jigwal lada kabiru mai girma, ita ce aljanna. A gani? To mu je.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
To tun da haka nan ne, wa asirru ayyuhan nasu, ko dai ku yi raɗa ko ku asurta aikin ku ko ku asurta magana ku, aw jahru bihi, ko kuma ku magana bayyane, duk ɗaya ne ga Allah. Domin Allah innahu ta'ala, shi Allah madaukakin sarki, alimu, masani ne, bi zati sudur, ga abin da ke cikin kilazan ku. Ashe kaga kai magana bayyane ko kai ɓoye duk ɗaya ne ga Allah. Ba ma bayyana ba, ba ma ɓoyewa ba, abin da ke cikin ƙarƙashin zuciyarka Allah ya sani. Ka gani, in alheri ke cikin zuciyarka Allah ya sani, in sharri ke cikin zuciyarka Allah dai ya sani. Me za ka ɓoye ma Allah? Ai shi ya zuciyai, shi ya ka, shi ya zuciyar taka ko. To tun haka nan ne, fa kaifa bin ma na dakatun, ya ga abin da kuke furtawa bihi da shi. Mushrikan Laraba sun kasance wani ɓangare na ce wani ɓangare, asiru qaulakum, ku riƙa yin raɗa, ku riƙa ɓoye magana ku, la yasma'ukum ilahu Muhammadu, kada ku riƙa magana bayyana, Allah da Muhammadu ke ta Allah shine ya ji ku. Kaji wawaye ko? Ku riƙa ɓoye magana ko da raɗa dan kada Allah Muhammadu ya ji ku. To mu ji.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, Allah da kuke ta a magana da raɗa kada ya ji, ya alamu man kalaka, Allah halicci jimla abin da ya halitta, ma tusirruna, ka gani, na abin da kuke asautawa, ayyan tafi ilmuhu, ilimin Allah ya kore, ilimin Allah ya kore, yan tafi ilmu bi zalika, ilimin Allah ya kore wannan. Wa huwa latifu, Allah shine mai tausayi, fi amalihi, fi ilmi, cikin ilimi ne Allah mai tausayi ne. Alhabiru fi, kuma Allah mai ba da labari ne, masanin komi ne, masanin kowa. Allah zai ba da labarin abin da kuka aikata na alheri ko na shari. To mu je.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Huwa allazi, shi dai ne Allah nan, allazi ja'ala lakum al-arda zalula, shine halitta muku ƙasa holalla. Ka gani, ai muzallilatun holalla, musakharatun holalla, munqadatun lima turiduna minha, wanda ke miƙo ga abin da kuke ne da ita, min mashayin alaiha, ku yi tahiya daga Kano ku je Maiduguri, daga nan ku je Damagaram, daga nan ku komo Sokoto, ku wuce Kebbi, ku wuce Kwatano, duk dai ga hanya nan holalla. Wai hore ta in ba Allah ba? Kuma Allah hore muku ƙasa don ku shuka ƙwayoyi, ku shuka gero, ku shuka dawa, ku shuka masara, ku shuka shinkafa, komi da ake shuka Allah hore muku ƙasa ku shuka kuma abun yi. Wa garsin, Allah hore muku ƙasa don ku dashe dashe, ka dasa gwanda, ka dasa kwakwa, ka duka. Wa gari zaka da mutane kamar irin wannan, ka sala, kai ɗaki, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi noma duka. Allah ce to tun haka nan ne, famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a sasannin ƙasa, wa fijajuha, da hanyoyinta. In kun yi haka nan, wa kullu, ku ci duk abin da kuke so ku ci mai riziki daga arzikin Allah, al mahluqu li ajalikum, abin da Allah halitta dan ku. Allah halitta masara dan ku ci, ya halitta gero dan ku ci, ya halitta dawa dan ku ci, ya muna Hausa Fulani kenan, yayi garin kwaki, yayi kaza, yayi duk dan ku ci, da ajalikum. Duk aka gama wannan, wa ilayhin nushur, makoma zuwa ga Allah take, tayarwa min al daga cikin kaburbura, lijaza, idan Allah shi sakamako, wannan abun na ga Allah. In yau Allah ya so sai ta da alkiyama duka. To mu je, a amintum.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
A amintum ko amintum, a amintum, shin kun yadda kun amince, kun yadda kun amince, a man kun amince man fil ard ko man fi sama'i, kun amince wanda yake sama ko kuma dai ɗaukaka kan komi? Hadhihi al-aya ka gairaha min al-ayatin mutashabihati, wannan aya tana kama da wadda ba ita mana daga ayoyi mutashabihai. Misal ar-rahman ala al-arshi istawa, Allah daidaita ka al-arshi, ya daidaita Allah take shi kaɗai ya sani, ya dai ba da labari, abin da ke namu imani.
Fa inna nu'minu biha, mun yi imani da ita, kama waradat ma itiqadiha, kamar da labari ya taho daga manzon Allah tare da kudurce wannan, bi anna Allah ta'ala munazzahin an kulli ma yashkilu, Allah ya tsarkaka ga duk abin da zai iskali ga abin da ke ni. Shin kun yadda wanda ke bisa ku, wanda ke ɗaukaka akan ku shine Allah, an ya zubi bikum al arba, ya kisfa kasa da ku, wala yadurruhu shay'un, in kuma kihe mu duka ba abin da zai cutar da Allah. Kun yadda Allah ya kife mu ko kuma ya samu mu girgiza ƙasa? Fa idza hiya tamuru, sai ga ƙasa tana motsawa, tana motsawa bikum da ku, wata ta bai kuma ta ɗaukaka kanku, wata mujibikum, kuma ta motsa da ku maujan motsawa. Kun yadda in Allah ga dama ya kihe Najeriya gaba ɗaya, wa zai zo ya ce min me yasa kai haka Allah? Jihar nan ta Katsina aka ce wani shugaban ƙasa ya zo ya halakar da ita, zai yiwu? Duk duniya sai an yi shi, kuma sai an kama shi, kuma sai an yi Allah daidai shi. A gani jihar Katsina kurum. Amma Allah in ya ga dama haka nan bisa ga kaddarawa, wa zai ce mai dan me kai haka? To mu je.
أفأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير.
A amintum, shin ko kun yadda kun amince man fi sama'i, ga wanda ke sama gare ku, an yi sula alaikum hasaban, ya aiko ni irin iska tare da tsakoyi ya riƙa jihar ku? Kun yadda da haka? Fasa ta alimun, da daga nan za ku san lokacin da kuka ga azaba, ku ga kaifa naziri, ya ƙarshen wanda ake ma wa'azi da azaba, ana ba shi tsoro da azaba. A gani annahu haqqu, kuma azaban nan gaskiya ce. Daga nan za ku san cewa ashe magana nan ake ta azaba Allah ashe gaskiya ce, lokacin da sanin bai muku amfani. Da Allah ya ce:
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad haqiqatan tabbas kazzaba allazina min qablihim, waɗanda suka gabace ku Adawa da Samudawa da sauran al'ummomi sun ƙaryata manzanni. Fa kaifa kana nakiri, ya ƙarshen, ya sakamakon inkari alaihim gare su na ƙaryata manzanni, ya ƙarshen ya tabbata, ƙarshen bai kyau ba. Inda ya kyau lokacin da za a halakar da su, su gane annahu haqqun, a wannan lokacin za su gane gaskiya ne. Wannan ganewa ba ta musu fa'ida, sun baro bida ba sun so makara. Su maltafata nazara, sai Allah ya jirkitar da gani ila kamal qudratihi, ku diba ku gano kamala cika kudura Allah. Fa qala, sai Allah ya ce:
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Allah kenan. Allah ce awalam yarushin, ba za ku yi dibi ba, ku yi dibi na la'akari, ku yi dibi na kwantar da hankali, ku diba tsagwayen, ku aje hankalinku, ku dibo ila ɗaya zuwa ga tsuntsu fawqahum, birbishin su wanda ke tashi fil hawa a cikin sararin sama, da fir sama safati, yana shimfiɗar da fikafikai ne, wai kabilan kuma yana yamke fikafikan ba da bayan ya miƙe su kuma ya yanke su. Shin lokacin da ke miƙe fikafikai ne cikin sararin sama, yana yamke su yana miƙewa, ma yamsu kunna, wa ke riƙe shi akan ya faɗo ƙasa lokacin da ya miƙe fikafikan shi ya buɗa su, kuma da lokacin da ya yumke su, wa ke hana shi faɗuwa ƙasa? Ba wanda ke hana shi faɗuwa ƙasa illa rahmanu, sai Allah. Ka dibi irin yadda tsuntsu yake, in ya tashi ya ga dama ya haka, in ya ga dama ya haka, kuma bai faɗuwa. Wa ke hana shi faɗuwa nan? Ba ni ke hana shi faɗuwa nan sai Allah. Ashe mai wannan cikakken ikon ya zama dole mu miƙa mai al'amuranmu, ya zama dole mu imani da shi. Innahu, shi Allah mai riƙe tsuntsu lokacin da yake mi'in buɗe fikafikan shi da lokacin da yake miƙewa, basiru, mai gani ne bi kulli shay, ga dukkan komai. Al ma'ana alam yastadillu bi sufuti dairi fil hawa'i, shin ba za su kafa dalili ba su shiru da akan tabbatar tsuntsu cikin sararin sama, su gano cewa wannan ya ala qudratina, akan kudurar mu ne, inji Allah.
An naf'alu bihim ma taqaddama wa ghairihi, cewa mu aikata abin da muke so gare su, abin da muka ambata min al na kawo girgizar ƙasa da aiko iska mai tare da tsakoyi, fa hafu, su ji tsoron Allah, wa yarji'u, su komo, amma ya katalil azabu, na daga abin da azaba ke hukuntawa, ila dalabin ma ya katalil rahama, zo su nemi abin da rahama ake hukunta rahama da shi. Ba me yasa ba su haka nan? Ya Allah ya ce:
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Ba tsuntsu ba, jirgin sama ai ya ishe ku misali. Ka diba lokacin da jirgin sama zai tashi da hamil jigon kaya da mutane sama.